ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yau muna rana Asabar 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. A don ci gaba da tafsirin muna Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin Suratul Baqara, kuma muna nan faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mamu girman ainihin ƙudurarsa da kuma irin yadda Allah ya yi halittu kuma ya ɗora ainihin halittu a bisa doron ƙasa. Akwai takarda guda muhara da ita. Yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, an sha ruwa lafiya. Malam, wani bi rubuta Hausa ne abrege ɗin nan. Yawwa, malam, ni ne na aje kuɗi na ban gansu ba. To sai nake tunanin matata ita ta ɗauki kuɗin. Sai na ce mata ina kuɗi na, ta ce ba ta gani ba. Ni kuma sai na ce mata in dai ban ga waɗannan kuɗin ba, to in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata. Ta ce kuma ana nan daga baya sai ya ga kuɗin. To yanzu a shi ne ke magana, ya ce daga baya sai na ga kuɗin, yanzu me hukuncin shi a wajen Allah? To na farko, ka yi kuskure da ka laƙa mata ta ɗaukan ma kuɗi ba ka da dalili. Wannan shine babban kuskure da kai, kaman ka san hukuncinka a wajen Allah, ƙazahi baya da kyau. Kuma musamman wanda yake abokinka na kuta da kuta, matarka ta hi kowa zama a wajenka as-sahibu bil jambi, aboki na kuta da kuta matarka ce. Kuma idan ba a sami yarda tsakanin mata da miji ba, ban ga ina za a samu yarda ba. Kuma musamman da ajewa ne kai daga baya kuma kaga kuɗin. To ko da a ce ma baka ga kuɗin ba, baka da wani dalili da ke nuna ma ita ta ɗauka, baya halatta, sai dai ya zamanto a zuciyarka ka riƙe kana tuhumarta. Yanzu kuma za ka yi ta aza equation da wasu hanyoyi na bincike har lokacin da zai tabbatar maka cewa ita ta ɗauki kuɗin. To amma wannan ɗanyen hukunci daga zuwa baka ga kuɗi baka ce ita ta ɗauka, kuma a bayanin ya ce ta yi ta rantsuwa bai ɗauka ba, ya ce a'a wallahi ta hiddo mai kuɗi. Da ta kiya ya ce to in dai bata hiddo waɗannan kuɗin ba, shi kuma in ya ƙara kwanta ta kamar ya kwanta mahaifiyayya. To kaga wannan abu ya yi muni ƙwarai. Na farko dai kamun ka san hukuncin ka, matarka bai kamata haka ya shiga tsakaninka da matarka ba. Ba wai na ce ba mace ta ɗaukan ma mijinta kuɗi ba, haka nake nihi ba. Abin da nake nihi, dan baka ga kuɗinka ba kakka ɗora mata. Ka bari ka bi hanyoyi na lumana da bincike da kaza da kaza har lokacin da zaka ganin cewa ita ta ɗauka, lokacin duk hukuncin da zaka ɗauka sai ka ɗauka. Amma nan ka ɗauki hukunci bisa ga jahilci, bisa ga rashin sani, kuma ga ya ka zo abin yana damun ka, kuma baka ba sai yana damun ka ba, sai ka ji hukuncin ka a shari'a. Sannan zaka sani ma abin ya dame ka. Dan shari'a ba ta bari ta ci bulus a haka. Dole Ubangiji subhanahu wataala ita wannan mata sai ya kare mata mutuncinta. Kenan wannan dai in ma akwai maza masu irin wannan abin bai halatta ba. Matarka ita ce abu sirrinka. Abinda Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya ƙauna da tausayi a tsakankanin. Ba ka inda ƙauna ta kai da tuhuma da swata. Ba inda tausayi kai da tuhuma da ainihin swata. To a irin wannan dai shine wannan abin da ke da kwai dai shi abin da ya kamata ya gaskiya bai kamata irin wanda ta ƙara faruwa ba tsakanin ya da matar shi. Matarka ko da wani abu ta maka, ko da ka zo baka ga kuɗin ka ba, kaddara ita ta ɗauka, Wannan ni sai in ce ma to ya aka yi baka bata ba har sai ta zura hannu ta ɗauka? Kenan kai ne ma baka mata Allahumma kuɗi ɗina ba kenan, baka saka mata yadda za ta wakitawa ba. A taƙaice dai bai yi ba. Hukunci na biyu kan hukuncin wanga abin da kai, zihari ne. Matarka ba ta halatta gare ka sai ka yi kafara zihari. Zihari ne kai, inda ka kamanta matarka da mammakka, shine wannan zihari. Mutum ya ce ma matar shi anti alayya ka zahari ummi. To wannan abu da kai tabbas shine abin da ya faru tsakanin Khawla da kuma mijinta Ausu ibn Samit, wanda shi ma haka abin ya faru. Shi ma mijin zuciya ta ja shi ya yi wannan ɗanyen hukunci, kuma daga baya zo abin na damun shi, ita kuma ta ce dawa bai isa ba. Kamar yadda hadisin yake, Khawla take cewa fiya wallahi wa fi Aus ibn Samit anzala Allahu sadra suratul Mujadala. Tace game da sha'anina da mijina kuma Aus ibn Samit, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da farko farkon suratul Mujadala, shine kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Take cewa kuntu indahu, na kasance ina ƙarƙashin auren shi, wa kana shaykhan kabiran, har ya kai ya tsuwa, ya manyanta, ya yi shekaru masu yawa. Qad sa'a khuluqu, tace bayan ya tsufa din ma ɗabi'un ya da halayen ya ba kyau, miyagun ɗabi'u ga halaye gare, bai da daɗin zama. Abin da take son ta nuna tsuhuwar ta shi ta zo mai da ƴan rikita rikita da abin nan da faɗa. Haka mijinta ya kasance. Ta ce fadakhala alayya yawman faraja'tuhu bi shay'in. Wata rana ya hita, ko da ya dawo ni da shi sai muka yi musayar zance. Fa ghadiba, sai ya fusata. Fa qala, sai ya ce anti alayya ka zahari ummi. Yace ni da ke in na ƙara kwanta ki kamar na kwanta mamata. Tace summa kharaja fajalasa fi nadi qaumi. Yanzu bayan yayi wannan ɗanyen hukunci sai ya hita waje, ta yi can ya zauna majalisarsa inda suke hira. Bayan an jima ta ce summa dakhala alayya, sai ya shigo gida. Fa idza huwa yuriduni an nafsi, sai gashi kuma ya lallabo yana son ya karkato wajena, ma'ana yana da buƙata ta miji da iyalin shi. Qalat kalla, tace a'a dawa, ba cewa kai ni in ka kwanta na ba kaman mamaka ce, to a tsaya a haka. Sai take cewa wallazi nafsu Khuwaila biyadihi, na rantsi da Allah da ran Khuwaila yake hannun shi, la takhlusu ilayya, ba yanda za a yi ka kai zuwa gare ni, wa qad qulta ma qulta, bayan ka furta waccan magana danyen hukunci da kai, hatta yahkum Allahu wa rasuluhu fina bi hukumi, sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi hukunci tsakanina da kai da hukuncinsu. To sai take cewa sai yadda za a ya kai gare ta da ƙarfin tsiya. Ta ce ita kuma ta ƙiya. Suka yi ta kokowa akan yana son sai ya kai gare ta, ta ƙiya. Ta ce fa ghalabtuhu bima taghlub bihi almar'atu ash-shaykha ad-da'ifa fa alqaituhu alayhi. Ta ce muna kokowa sai na tunkuɗe shi irin tunkuɗewar da mace take ma dattijo tsoho idan ya tugub tugub. Ban san wace irin tunkuɗa ba ce, sai an tambayi mata. Ta ce dai na tura shi irin turawar da mace ke ma namiji tsoho idan yana sai kai gare ta, ta tun irin tunkuɗar da take mai. Ta ce haka na mace na tunkuɗe gare ni. Ta ce sun makaratu ila ba'di jarati, sai na fita na je wajen wasu maƙwabtanmu. Fasta'artu minha thiyaban, sai na ari tufafin sawa. Kaga ba ta da ma kayan hita gari, sai da ta je ta ari tufafi. Summa kharajtu hatta ji'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fajalastu bayna yadayhi. Tace sai na hita har sai da na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zamna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakartu lahu ma laqitu minhu, sai na faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru tsakanina da mijina Aus ibn Samit, ga abin da muka faru, amma sai kamanta ni da mamashi. Waja'altu ashku ilaihi ma alqa min su'i khuluqi. Tace kuma sai nake kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarar irin yadda nake wahala da ɗabi'u da miyagun halaye na, ta yadda bai da hali mai kyau. Nake gaya ma annabi mijin gana ni fa zaman dole ne nake da shi.
Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Khawla tace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Khuwailatu ibnu ammiki shaykhun kabir, ke ya Khuwaila, wannan dan dan uwan mahaifin nan naki dattijo ne, ya tsufa ya manyanta, fattaqillaha fihi, shiki tsoron Allah game da sha'anin shi. Qultu wallahi ma barihtu hatta nazala fiyya qur'anu. Tace wallahi ina nan ban gushe ba wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya saukar da alqur'ani. Shine tace fataghasha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma kana yataghashahu. Sai muka ga irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam idan wahayi na zo mai, irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wani yayi ko gumi ya karke ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da na ga haka sai na dakanta. Summa surriya anu, sannan wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji sai ya tafi. Fa qala, sai ya ce ya Khuwaila, ya ke Khuwaila, kad anzalallahu fiki wa fi sahibiki qur'ana. Allah ya saukar da alqur'ani game da sha'aninki kuma da sha'anin abokin zamanki mijinki kenan Ausu ibn Samit. Summa qara'a, sai annabi ya karanta kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. To wannan shine abin da ya faru da Khawla. Kenan hukuncin wancan mutumin mai wannan tambaya shine hukuncin Aus ibn Samit. Yanzu ya kamanta matar shi da mahaifiyar shi. Da a ce cewa in baki maido mana kuɗi na ba na haramta ki, da wagga kalmar na haramta ki, to a lokacin ne daga baya kuma in yana son ya dawo sai a ce sai ya je ya kafarar rantsuwa. Amma inda ya kamanta ta da mamashi, kafarar zihari ke da kwai kanshi. Don haka wannan dai bawa Allah abin da ke da kwai a kan shi shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ainihin waɗannan wannan baiwa Allah Khuwaila ko Khawla. Yace je ki umurci mijinki murihi falyu'tika raqaba, je ki ce je yantar da baiwa, ya je yantar da wani bawa musulmi ya yantar da shi. Kenan yanzu shi wanga mai magana, abu na farko da ake buƙata, ba a zuwa da na biyu sai na farko ya gagara, ba a zuwa na uku sai na biyu ya gagara. Yanzu abu na farko da ke da kwai a kanka, yantar da baiwa. Sai ka je ka nemi ina ake sai da bayi ka sau ka yantar da ita. Dan gobe ka ƙara laƙa matar ka sata ba ta yi ba ta gani ba, kuma dan gobe ka san cewa ita uwa ba wasa ba ce ba a wasa. Shi yasa Allah ya ce in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Malam Bahaushe ya ce in ana dara yadda uwa ake. Bai kamata ba wannan magana da kai ta yi hukunci, ka tuba ga Allah gobe kar ka ƙara. To a taƙaice da ka ji hukuncin ka na farko kenan, ka yantar da baiwa shine hukuncin ka. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma indahu ma yu'tiku, yo annabi baya da abin da kuma nan wurin ha manna mu hukuncin da muke faɗi, ba kai ba matan nan taka sai ka yi kafara ba, ba ku kusanta juna kai da ita sai ka yi wannan kafara. In yantar da baiwa ne za ka yi, sai ka nemi kuɗi ka je ka so kai. In babu, ko ba halin kuɗin ko baka san babu bayan yanzu, sai a zo mataki na biyu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, kuma shine ayar Qur'ani ta yi ainihin bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to falyasum shahrayn mutatabi'ain, sai kai azumin wata biyu a jere. Shine hukuncin ka. Allah shine hukuncin ka. Ba wani sassabci da ba wani sassabci ka ce babu wata magana mai dan rauni rauni, ai ba mai rauni ba ko mai doyi babu. Wallahi azumin wata biyu a jere cak. Muna gama Ramadana kai ba zancen rakiyar wata ba ne za ka yi, rakiyar laihinka ne za ka yi. Wallahi sai ya yi su wata biyu, wata biyu. Kuma a takardar fa, wai a takardar fa jikka 10 ce wai abbai gani ba. Ya ce in bata maido mai jikka 10 ta ba, shi in ya kwanta ta ya kwanta uwar shi. Kuma aka ga jikka 10, an ga jikka 10. Ashe har yanzu akwai irin wannan abin. To ka dai ji abin da ke da kwai kanka, azumin wata biyu za ka yi, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, kuma Allah ya ce min qabli an yatamassa. Ba kai ba ita sai ka gama wannan wata biyu din a jere. A nan ne ma wani malamin mu ya ce in tana da dabara ita kuma kullum sai ta yi ta ɗiba abinci tana yi ta ƙiba tana kwalliya tana kwalelanka don gobe kar ka ƙara. Allah, ai mace daraja gare ta, mu ne muka wulaƙanta ta, addini ya girmama ta. Addini ya girmama ta.
A nan abinda malamai suka ce, kana iya in kai wata ɗaya ka ɗan sa ɗan tazara kwana ɗaya, wasu na ganin kwana ɗaya ka ɗan huta kuma sai ka dasa. Amma dai ayar Qur'ani ba cewa ta yi mutatabi'aini a jere. Yanzu inda Ramadana muke ba mu cewa kai ka ce a to bari ka fara innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, ka fara, a'a, bari mu gama Ramadana ana sallah gobe kawai ka tashi da aiki. Ta zama amala sarkin ɗaukar kaya. Wato malam, muna wulakantar da mata wallahi. Shi yasa hamma bature da iya shege da wanda ke hitsari daga tsaye ya ɗahara da hannun hagu mai zo yana raina mama wayo. Yana cewa wai addinin musulunci ya cuci ɗaya mace. Yanzu ka duba nan wurin yadda wannan bawa Allah, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Aus bin Samit, dan uwan Ubada ibn Samit. Kadiba yadda ya faɗa mata, amma kadiba Allah subhanahu wataala lokacin da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ta nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsananin buƙatuwarta ga yanayin ya za a yi a gyara. Inda ai ita ta zo wajen manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ta zo ce mata laysa li min amriki shay. Ni ba ni da wani hukunci game da al'amarin ki na zancen kin iya koma wajen shi ko a'a, kawai inda ya faɗi babu aure, kawai je gida. Wa in ya tafarraka yughnillahu kullam min sa'ati. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kadiba fa, ina da yara ƙanana tare da shi, in ya riƙe su su wahala, ni in na riƙe su yunwa ta kashe su. In dammahum ilaihi da'u wa in dammahum ilayya ja'u. Annabi ya ce laysa li min amriki shay. Ba ni da wani al'amari game da ake. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalla ka gani hudi ba abin da ya mani. Da ya arme ni ina yarinya ta jagab marghubun fiye, duk abin da ɗa namiji yake so ga mace ina da shi. Lokacin da ya aure mu muna yara, muna samari da ƴan mata, da ya ɗauko ni ina yarinya jagab, in ji samari tomat fresh. Ya ce ai ya armota jagab, in ji su ƴan shila ɗinta. Ta ce amma yanzu ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, loka gidan shi da naje na ga duniya na tattake a gidan ya, kawai rana tsaka sai ce ni kamar mamashi. Me yasa tun ina budurwa ta bai siffanta ni da mamashi ba sai yanzu da ya ga na kare? Annabi ya ce laysa li min amriki shay. Ta daga hannu ta roki Allah, Allah ya turo Jibril alaihi salam. Aisha ta ce tabarakallazi wasi'a sam'uhu kulli shay. Albarkar shi ta yawaita wanda jin ya yawanci ko ina da komi. Ina kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wata magana kaura din wata nake ji, wata ƙasa din ba ni jin ta saboda ƙasa ƙasa take, amma Allah ya ja daga saman samawati. To shine Allah ya kare mata darajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki je ki ce ma mijinki ya azumin wata 2 a jere, shine kafarar shi. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi innahu la shaykhun kabirun ma bihi min siyam. Wallahi annabi tsoho ne ba ya azumin wata 2 a jere. Annabi ya ce to falyut'im 60 miskina, ya je ya ciyar da miskini 60. To a nan kan mutum ya gangaro ya zo ciyar da miskini 60, a'a, sai an fara da farko. Farkon abin da za a yi itku raqaba, yantar da baya babu. To mataki na biyu azumi 60 a jere. Sai in akwai lalura, ba shi za ya ce ba zahir rana ba ni iya, a'a, dama an san akwai zahir rana, ai ukuba ce ake maka, lalautarwa ce. Amma in lalura ta ba ya iya azumin kwata-kwata ne ba ya iya, wannan wata magana ce daban. Yanzu kamar ita mijinta ai dattijo ne, ta ce ba ya iya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da ke da kwai akan shi. A taƙaice dai wannan abin da ke da kwai dai tsakani da Allah, annan bawa Allah ga yadda abin ka yi, akwai kafara ta zihari a kanka. Ba kai ba matarka sai ka gama wannan kafara. In babu yantar da bayi to ka kama azumin Ramadana yana wucewa, in Allah ya mun tsawon rayuwa kawai ka tashi da aikin azumi. Ke kuma ita kuma mata in tana ji kuma ke da shi babu zancen ku kusanci juna. Allah ya ce min qabli an yatamassa, ba ke ba shi sai ya gama wannan. In yana so yau in ya gama azumi na 60 to yau ranar sallah ce, duk abin da za a yi ai, amma gabanin wannan a'a. Allah ya sawaka. Kaga wannan yana da kyau gaskiya maza mu ji tsoron Allah. Mata bai kamata ba, kaga yadda matan nan bayan Allah suke dan haƙuri da mu haka nan, kai ko da yake mu ma fa haƙuri muke da su fa. Kowa na haƙuri da kowa, a kai ba kai ya ganewa, kai da baka da kowa.
Wai Ammar ke cewa kowa wani haƙuri, shi ba iya gane komai. Kai da dala 20 ɗinka ka koma fada kai zaune kai yan mega ka ta ishe ka soyayyarka. To a taƙaice dai wannan bawan Allah muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba ikon sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wataala ya dora mashi, kuma sai ya haƙuri haka abin ya zo. Shi yasa duk lokacin da mutum ya yi hushi ya san me zai faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shadidu bisur'a innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba mai ƙari ba ne ba shi ne wanda za a ware damtse ta ware yayi ta daga ya kada. Mai ƙarhi na haƙiƙa mai danne zuciya ta in yayi hushi shine mai ƙarhi na haƙiƙa. Kowa in yayi hushi yana iya faɗa abin da ya ga dama, amma mai ƙarhi shine zuciyar na tutso ya tana kai gaban mutane ya zage ka ba karamawa kaza kaza sai ya danne. Wannan shine mai ƙarfi. To shi yasa ba wai abin da ba mu da dalili akai ba, ko abin da kake dalili akai tsakaninka da iyalinka sai ka kai zuciya nesa. Mace ita tana iya ta jefa ma bakin cikin da sai kai sati ɗaya kana tunanin ya ita kuma daga anjima har ta mace. Ta jefa ma bakin ciki ka hita, kana hita kuma ita har ta mace, ita za ta ɗaga waya ta kira ka ta ce da Allah a biyo da kilishi. Ita har ta mace. Kai da ke da kala ya ta faɗi ka ji wai mu gama rigima da ita wani kilishi, sai ka zo ina kilishin ta ce ni da ɗazu kika ma wani abu kaf ni lalle kana da aiki, kai baka gane ni ba har yanzu. Shi ke da ita har ta wuce wannan wala. Allah ya sawaka, Allah ya rufa asiri. Mu yi ta haƙuri da su, haka ya kamata mu, kamar yadda Umar yake cewa mu yi ta haƙuri da su. To mu yi haƙuri da su yadda suke haƙuri da mu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawar dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri, da kuma jirgin ruwa mai gudana a cikin teku, bima yanfa'un nas, wanda ke ɗauke da abin da ke amfani ga mutane, wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar na daga ruwa daga sama, min ma'in kenan daga ruwa, fa ahya bihi al-arda, sai Allah ya rayar da waɗannan ruwan ƙasa ba'da mautiha, bayan ta mutu ta keke shi, wa basa fiha min kulli dabba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yada ko ya ɗaiɗaita na kowane nau'i daga cikin dabbobi, wa tasrifin riyah, da kuma jujjuyawar iska, wa sahabil musakhkhari baina samai wal ardi, da kuma ainihin gilgije wanda aka hore tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin ya'qilun, a cikin hakan akwai ayoyi amma ga mutane waɗanda suke masu hankalta. To mun zo tafsirin wannan ayar, ina ga mun tsaya wa bassa fiha min kulli dabba, ina ga nan muka tsaya ko yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yada a bisa doron ƙasa nau'i nau'i na ainihin halittu a bisa doron ƙasa. Sai ya ce wa tasrifin riyah, da kuma jujjuyawar iska, shi ma wannan la'ayatin liqaumin ya'qiluna, yadda iska ke bugawa yake hankaɗawa, to akwai aya amma ga ba kowa ba sai ga mutane masu hankali. Wanda iska jujjuyawa shi da girman Allah ne, da ƙudurar Allah. Yanzu ka duba nan wurin, inda iska baya buga duk ba za mu iya rayuwa ba. Kawai sai ka ji ka kawai kana shaƙa, kuma sai ka ji ka kawai In babu, a ce sai an a kai asibiti, sai a ce sai an sa oxygen. Akwai wani bawan Allah attajiri wanda ya shiga cikin wani yanayi har ya shiga koma. Wannan a Turai ne. Bawa ne musulmi. Iskan da aka sa mai oxygen, ya yi kwanakai cikin iska oxygen, da aka kawo mai facture ɗin sai ya ga kuɗin masu yawa ne, sai ya fashe da kuka. Aka ce mai, in baka da kuɗin biya, ka ba da abin da kake da, sai a yi takarda ka zo kana zuba. Ya ce ina da kuɗin biya. Ya ce abin da ya sa ni kuka, yau shekara ta kaza amma ina shan iskan Allah, ban taɓa biyan ko dala ba. Yau ga ya ɗan lokaci, ga abin da kuka rubuto mana zan biya. Kaga wannan la'ayatul liqaumin ya'qiluna. Akwai aya ga mutane ko ayoyi ga mutane masu hankali. Yanzu ka duba yadda kake shaka iska da ba fa inda zaka tsaya ka danna buto ka shaka, kuma ba inda za a zo a ce a danna iskan ya ma yawa. Haka Allah yake turo ma shi daidai yadda za a amfana ka. Ba a taba zuwa a ce ga iska ya ma da ka je na cewa ba nasa iska, iska ya mana ya, to wani iska ne ba natural ba, wani iska ne na daban. Amma shi wanga iska asali iskan Ubangiji ba inda za a ce wanga iskan yayi yawa a ta likita a ce ya kamata ka dan barin iska yana dan bugun ka ƙwarai, iska ya ma yawa ga jiki. Sai dai a ce iskan wanka ko kana shan sanyi ko AC ko kaza tana ma illa, ka dan nisanci kaza kaza, ta haifan ma da mura. To wannan kaga dai yana daga cikin girman kudurar Ubangiji. Sannan makalli yadda iskar nan Allah subhanahu wata'ala yake turo shi, wani lokaci ya zo madaidaici tsaka-tsaki, wani lokacin ya zo da ƙarfi. In ya zo madaidaici, akwai hikimar da ta sa Allah ya turo shi haka. In ya zo da ƙarfi, akwai hikimar da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo shi a haka. Kuma wani lokacin wani iskan sai ya zo da amfani, wani lokacin kuma ya zo da ainihin sharri da ainihin azaba ko da cututtuka. Duka haka Allah subhanahu wata'ala ya. Wani iskan kuma sai ya kwaso cututtuka ya zo da su, sai Allah ya turo wani iskan su kuma ya zo ya wanke waɗancan cututtukan da suka yi. Duka yana daga cikin wata tasrifin riyah, yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ainihin jujjuyar da ainihin iska. Tasrifin riyah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi iskan yana kaɗawa. Suka ce laukana sakinan da la halakal awam. Da iskan in ya zo kawai tsaye yake wuri guda baya kaɗawa, da mun halaka. Shi yasa in ya zo sai yana kaɗawa. Wannan kaɗawar ita da kanta tana daga cikin abin da yake nuna lalle akwai aya, kuma mutum ya gano cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ainihin girman kudura. Wani iska idan ya zo zai zo ya haɗu da ɗan uwan ya, wancan iskan ya zo da ƙari, wani iskan sai ya zo sai ya rage mai ƙari. Wanga iskan ya zo ba ƙarfi, bai isa yadda ya zo ɗin nan ba zai ishe halittu su amfana da shi ba, sai Allah ya turo na iskan ya ƙara ma wanga ƙarfi. Wanga iskan ya to yana ɗauke da cututtuka, sai Allah ya turo na iskan sai ya magance, ya zama to kamar wani anti microbe ɗin da ke cikin wannan abu ne da cututtuka aljarasim duka sai ya magana su. Wannan kaga duka girman Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Wani iskan kuma idan ya zo sai ya iska gizagizai, sai ya tattare, sai ya haɗe su wuri guda. Wani iskan kuma idan ya zo, gizagizan na haɗa wuri guda, sai ya rarraba su. Duka yana daga cikin wata sirifin riya. Iska ya zo ya haɗa gizagizai, can ga girgije, can ga girgije, kan ga girgije, sai iska ya zo ya tattare su wuri guda. Ana tattare su wuri guda, sai ka ji an ce daram, ruwa sun sauka. Ga hadari ya gangamo, mutane ana yi ta gudu a ta yi, wani iskan sai ya zo kawai shikenan sai ya daɗe ta, sai a ce ai hadarin ya waye. Duka waɗannan yana daga cikin tasrifin riya. Ba hadarin ba ne ya waye da kashi, wanda ke kula da hadarin shine ya baya izinin ya waye din kai yayi ruwa, shine wannan Ubangiji subhanahu wata'ala. Wani hadarin kuma sai ya zo ya sabkar da ruwa, wani ɗin kuma iskan ya ƙi sabka da ruwa. Haka Allah yake. Shi yasa ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban. Allah shine wanda yake aiko da iska, wanda wannan iska idan ya zo sai ya zo ya girgiza gizagizai. Idan ya girgiza su, fa yabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai Allah ya shinhida wannan ai waɗannan gizagizan a sama ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, yadda ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafan, sai Allah ya sa wannan ainihin gizagizai wanda asalin sa iska ne, sai ya sa su yanki yanki yanki. In ka ɗaga sai ka ga gizagizan ba haɗe suke wuri guda ba, nan ka ga girgije can kai haka, fa yaj'aluhu kisafan. Duka wannan aikin Allah ne. Fatara alwadqa yakhruju min khilali, Allah ya ce idan Allah subhanahu wataala ya ga haka, sai kaga ainihin ruwa suna yi ta subgowa min khilalihi, ta tsakankanin gizagizan ruwa na saukowa. Fa iza asaba man yasha'u min ibadihi yastabshiruna. Haka ne ko? Yanzu duk waɗanda ruwan suka buge, sai kaga kowa ana masha Allah, masha Allah, gobe akwai zuwa gona. Haka Allah yake. To wannan duka yana daga cikin girman ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala. Kuma yana daga cikin tasrifin riya ya zama ni'ima, ya zama azaba. Wani iskan yana iya zama azaba, kamar yadda Allah ya ma'adawa. Ka duba adawa lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo masu Annabi Hudu alaihi salam yana masu wa'azi. Ce mai suka yi? Fa'atina bi mata iduna in kunta min as-sadiqin. Ba kana zancen azaba azaba ba? To azaban muke son ta zo, mu so muke ma mu ga bala'i inda gaske kake, bala'in ya zo, shirye muke mu ma ɗan bala'i. Fa'atina bi mata iduna in kunta, in dai da gaske ne Allah ya kawo ka, to aiko. Eh, sun shirya. Karib wannan tara'ara da ka inji malam Bahaushe. Annabi Hudu ya ga gabaye ne, ya ce to innamal ilmu indallahi wa uballighukum ma ursiltu bi. Yace ni dai abin da na sani, walakin ni arakum qauman tajhaluna. Yace sanin ilimin yaushe azaba za ta zo, wannan ilimin yana wajen Allah. Ni dai na san za ta zo in ba ku yi imani ba, amma yau ko gobe ko anjima, wannan ba aiki na ba ne. Ni aiki na dai an ce in faɗa muku in ba ku ba akwai azaba. Wa uballighukum ma ursiltu bihi, ni kawai aiki na in zo in faɗa muku abin da aka aiko ni da shi. Yace amma dai abin da na sani, walakin ni arakum qauman tajhalun, ni ina ganin dai ku wawaye ne, gabaye ne, basgaye ne, ba ku gane abubuwa. Haka ya faɗa musu. To amma da lokaci Allah ya ƙyale su. Wa fi adin iz arsalna alaihim ar-rihal aqim ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Allah ya ce wa fi adin, akwai aya da za mu ganuwa game da sha'anin adawa. Iz arsalna alaihim ar-rihal aqim, lokacin da muka turo masu bakararan iska, iska wanda yake baya ɗauke da alheri, baya ɗauke da ruwan sama, sai ɗauke da sharri da bala'i da mugun abu, shine ar-rihul aqim. Ma tazaru min shay, duk abin da iskan nan ya bi takan shi sai ya lalata shi. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim, sai ya gama da shi, ya tattake shi kamar karmami, ya gama shi. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ya ce an halakar da su da wani iska wanda yake ainihin mai tsananin ƙara. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Wannan iskan da Allah ya sako masa shi sai da aka yi dare 7 da kwana 8. Ba sun ce fa'atina bi mata iduna ba, gashi ya zo. Allah subhanahu wataala ya ce fataral qauma fiha sar'a, duk ga mutane na akwakwance an haɗa an mutu. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce wani kututture icen da bine da tarrake gana haka Allah. To kaga ne iska ne. Lokacin da iskan ya zo, ai Allah ce ai falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatin qalu hadha 'aridun mumtiruna. Ko da suka ga iska ya tunkari ɗakunan su, gidajen su, suka ce masha Allah, ga iska na ɗauke da ruwan sama. Aridun mumtiruna, wannan gizagizai masu ruwan sama. Allah ce ƙarya kuke, bal huwa masta'ajaltum bi. Ba ruwan sama ba ne ba, ba alheri ba ne. Abin da kuka yi gaggawar ya zo ne da kuka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, shine ya zo. Bal huwa masta'ajaltum, sai Allah ya ce rihun, wani irin iska ne, fiha azabun alim, wanda ke ɗauke da azaba mai radadi. Ya yake? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinu. Iskan Allah subhanahu wataala ya ce idan ya zo yana rugurguza komai da al'amarin Allah. Kamun wani ɗan lokaci Allah ya ce ba ka ganin komai sai gidajensu, an gama da su. Shi yasa duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga iska a hadisin ummuna Aisha, sai hankalin shi ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samun natsuwa sai iskar na ya tai an fara ruwan sama. Ya shiga ɗaki ya hito, ya shiga ɗaki ya hito, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samun sukuni. Ummuna Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo iska ya ce rahama ce. Annabi ya ce bar na Aisha, baki ga wasu ba da iska Allah ya halakar da su, falamma ra'awhu 'aridan Mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. To kaga nan wannan iska ne ya zo da mi? Ya zo da azaba. Kaga yana daga cikin wa tasrifin riyah. Idan muka ɗauka shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka turo iska, shi kuma sai ya zamanto taimako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kaga nan wurin Adawa iska ya zamanto azaba gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, yaƙin Gwalalo, su kuma wannan iskan da Allah ya turo sai ya zamanto taimako gawa ga musulmi. Iska ne, tasrifin riyah. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka zo aka yi ma Madina ca, aka kawo hari, ana son a mawa musulmi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a musu bugu na gaba ɗaya, a yi a gama. Wanda wannan yaƙi sahabbai da kansu Allah yake cewa hunalikal tuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Sahabbai suka shiga cikin wani yanayi, manzo Allah ya ce to a zo a kewaye garin Madina da rami, shine gwalala, shine khandak ɗin rami. To baya an yi, Abu Sufyan shi ke jawo da runduna ta kafirai mun lokacin bai musulunta ba. Mun san Abu Sufyan ya musulunta dab da fatahu Makka. Gazo ta yaƙin Ahzab kuma an yi ne gabanin fatahu, kamun fatahu Makka. To suna cikin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, Allah ya karɓi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya turo iska. Iska ya zo ya tai dai tantuna tantuna ɗinsu da hemominsu da suka bi, duk iska ya zo ya tai da shi. Tukanensu da aka aza ana abinci, an ɗora abinci, duka iska ya zo ya kwashe tukanen ya zakashe su. Wutacensu da aka kunna duk Allah ya kashe. Daga nan Abu Sufyan ya ce ku dibo, ku yi maza mu kwashe mu bar wanga wurin ba lahiya. Shikenan Allah ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iska. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kaga nan iska ma wata runduna ce daga cikin rundunar Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur. Nusirtu bis saba, Allah subhanahu wata'ala ya taimake ni da wani iska wanda ake ce ma asaba. Suka ce asaba shine iska wanda yake hitowa daga ainihin mabuɗar rana. Wa uhlika ta'adun bid-dabur, Adawa kuma an hallaka su da nau'i na iska wanda ake ce ma addabur. Suka ce shine iska wanda yake tasowa daga mafaɗar rana. Shi kuma asaba daga mabuɗar rana, shi kuma wanga daga ainihin mafaɗar rana. Kaga wannan shine ainihin wa tasrifin riyah. To jujjuya iska ba wanda ke yin ya sai Allah. Duk wani abu da zaka ji wani yana yi, wani abu kwatance kwatance ne, haka haka ne kawai, labari. Nan ƙasa an yi wani lokaci shekara 2 ko 3 da aka zo aka yi ta mamakon ruwa, aka ce ai Nijar ce ta samu wasu jirage, aka yi ana bugun gizagizai. Dan mutane suka sake rezo wallahi. Allah, mutane aka yi kai ai jirgin wane ne ya bugu. Kai wallahi mutane akwai bugaggi wallahi. Kawai mutane suka sake abin, ba wani abin mamaki ba ne. Nijar da ma an taɓa wanga abin. Kamar wani abu ne wannan ba ya daidai, bai ci karo da ƙudurar Ubangiji. A'a, shi Allah shi ya ba ɗan adam wannan fasahar da kaza da kaza, kuma ruwan ya suke saukowa, duk wannan abu ya kamata mutane su abin gaɗin su. To amma a wannan lokacin sai ka ji mutum ya ce to malam, wai ya za a yi wanga abin, ya za a ce wai an saukar da ruwa kaza da kaza, wai na zilil gaisa wa da Allah ya duk mutane aka kiɗime wallahi. Kai, Allah ya ƙara fahimtar da mu. A taƙaice dai wa tasrifin riya, iska wannan Allah kaɗai ke da iko kan shi. Ba wani wanda za a iya ya haɗu a ce duk duniya yau mu haɗu muna sai iska sai an bugo shi ko daga kudu yayo arewa, ko daga arewa yayo kudu, ko daga gabas yayi yamma, ko daga yamma. Wannan duk ba mai iya wannan sai Allah. Kuma ka duba duk duniya da ake tattauna masana, sai a zamna a ce an tattauna masana, ana tattauna ana ga ƙarancin akwai kaza, akwai barazanar desert, akwai barazanar kaza, ya kamata a bar tsarin itace, akwai barazanar dabbobi za su karamci, ya kamata a yi kaza. Kana jin yanzu akwai ƙasashen da ake ganin ma ya kamata bana ba sai an yi layya ba saboda dabbobi za su karewa. Wani shirme da hayaniya ana yi tai a tattara masana, yau an yi kaza, ya kamata a zauna masana a tattauna ya za a yi, an gano a Afirka akwai masu ɗauke da ciwo kaza, ya kamata masana kaza, ya kamata an gano cewa yanayin hamada, yanayin gurɓacewar yanayi, yanayin kaza kaza kaza, Amma ba inda aka taɓa da masana a ce ya kamata a tattauna ya za a tare iska yana yawa, ya za a huro iska. Ba taɓa wannan ba. Ba masanan da ma suka isa su yi, ko sun zamna ƙarya ce za su. Wannan al'amari ne na Allah, shi ne wa tasrifin riya. A zo a zamna a ce za a tattauna a yi kaza a yi kaza, wannan abin duka ainihin labari ne. Kaga wannan yana son ya da kyau mutum ya gano girman Ubangiji subhanahu wata'ala. Kalli jirgin sama, in ba iska ma ba zai tashi ba. Kawai yamshi alal hawa fi jawi sama, cikin sararin samaniya. Kadiba mutanen da yake ɗauka. Wani jirgin yana iya ɗaukar dubbai kaya, amma kuma ba a taɓa cewa ya faɗo ba. Ma'ana mai a taɓa cewa ya faɗo ba, wannan yana iya a samu akasi. Ma'ana ba yanda za a ce jirgi da duk jirgin da ya tashi kawai ƙasa yau. Bal ma shi tasrifin riyahi ɗin ke tahiya da shi. Cikin iska ne ke ta alal hawa. To wannan wa ke riƙe da shi in ba Allah ba? Ma yumsikuhunna illa Allah. Allah shi ne ke riƙe da shi. To wannan duka yana daga cikin wa tasrifin riyah. Wa sahabil musakhkhar baina samai wal ard. Allah ya ce da kuma gizagizai abun horewa tsakanin sama da ƙasa. Kaga sai bai ce was sahabil musakhkhar fis sama'i, da girgije abun horewa a sama, sai ce a baina. Kenan shi ba ya sama ba ya ƙasa. As-sahabu baina samai wal ard, yana tsakanin sama da kuma ainihin ƙasa. Shine ana as-sahabul musakhkhar baina samai wal ard. As-sahab su ne gizagizai, al-ghamam ko al-muzib, kamar yadda Allah yake cewa zallalna alaikumul ghamama wa zallalna alaihim al-ghamama, shine ainihin abin nan din. Hal yanzuruna illa an ya'ti Allahu fi zulalin min al-ghamam. Kaga wannan shine ainihin ghamam. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Al-musakhkhar, wannan gizagiza Allah shi ya hore ya li masalihil ibad, ko kace li masalihil khalq, domin maslahohi ko maslaha ta halittu. Ruwan da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo sai ce ruwa ne waɗanda suke musakhkhar. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala zai ba mu su daidai bukatunmu. Dan da a ce ruwan Allah subhanahu wata'ala yana zubo su hiye da bukatunmu, to da mun shiga da ba mu iya rayuwa. Kamar yadda muka faɗa a shekarar jiya, kaga a damuna bana mun samu wani ibtila'i, ko mu ce kusan duniya ma ta samu wannan ibtila'i. An yi taɓanna. Kaga wannan wata jarabawa ce Allah subhanahu wataala ya kawo. To da an kaddara duk damuna haka ake tahiya, da ta mu ta ƙare. Kaga sai Allah subhanahu wataala ce shi gizagizan ya zama to ainihin musakhkhar ne bainas sama'i wal ard. Bainas sama'i ba multasiqan ba bis sama'i, ba wai damɓare ce da ainihin sama ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna quluba bani adama baina usbi'aini min asabi'ir Rahman. Zukatan ƴaƴan annabi Adam alaihi salam suna tsakankanin ƴan yatsu guda biyu na Ubangiji subhanahu wataala. Kaga ainihin wurin kamar yadda wasu masu abin nan gurɓatacce aƙida sai a ce to ya sai a ce suna nan ɓare kaza. A'a, kamar yadda ake cewa misali baina baladi kaza wa baladi, tsakanin gari kaza da kaza, ai ba garin damɓare suke ainihin da juna ba. Yanzu in ka zo sai ka ce ainihin Magama tana tsakanin ɗan Isa da Katsina. Kaga ai ba Magamar damɓare tace da ɗan Isa ba, kuma ba damɓare take da ainihin Katsina ba. To wannan shine dai Allah subhanahu wataala ya kawo waɗannan abubuwa bainas sama'i wal ard. To a nan da Allah subhanahu wataala ya ce la ayat, a nan ba wai ana nihin a'a tunda inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr, duk waɗannan da Allah ya kawo, khalqus samawati, khalqul ardi, al fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'una, duka waɗannan su ne Allah ya ce la ayat. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya kawo, sai Allah subhanahu wataala bai ce ba la aya, domin ba aya guda ba ce Allah ya kawo, ayoyi ne kenan la ayat. Akwai ayoyi da abun lura, amma ba ga kowa ba, liqaumin ya ake nuna. Allah ya ce ga mutane masu hankalta. A nan malamai suka ce liqaumin ya aqiluna, al-aql hankali kala biyu ne. Akwai al-aqlu lirrushd, hankali na shari'a, wanda Allah subhanahu wataala zai ba mutum ya gano gaskiya, wannan hankali ne. Akwai hankali kuma aqlul idrak, na riska abubuwa.
To a nan ba wai ana magana ba kan hankali na riska abubuwa, ana magana ne kan hankali na shari'a. Hankali na riska abubuwa, kamar kowa za ka ga mutum mai hankali ba wanda za a tahiya ya hito zindir yana yawo. Idraki ne. Hankalin ya bai kamata ya haka ba. Duk da cewa to wanda kan kuma ya hito zindir yana yawo, to ƙwaƙwalwa ta ba da sako ba daidai ba. To yanzu ba aqlul idrak ya kubce mishi. Hankali na riska abubuwa masu haɗari da mara haɗari, wannan al-idrak ɗin ya kubce maya. Saboda shi sai hito ya ta yawo ci ba jin kunya uban kowa. To daga inda aka samu waɗannan abu, to kaya sun kwanci. Aqlul idrak ya kubce. To amma nan da Allah subhanahu wataala yake zancen la ayatin liqaumin ya'qiluna, ana nihin hankali ne na ainihin mi aqlur rushd na shari'a. Ma'ana hankali ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wanda ainihin zai kama mu mu je mu gano gaskiya. Ma'ana duk wanda yake son ya gano girman kudurar Allah, inda yana da hankali na gano shari'a, to waɗannan abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mai, waɗannan abubuwan sun isa su gano ka hankalinka cewa lalle akwai Allah. Ka aje hankalinka kadai, ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli yadda jirgin ruwa ke tafiya. Duk waɗannan abubuwan ka kalla. Wasahabil musakhkhari bayna samai wal ard, ka kalla ka gani. Wa tasrifir riyah, yadda iska ke kada. Dukkan waɗannan in ka aje hankalinka, yanzu abin da zaka aje hankalinka yanzu ga yanan wuta ce muke sha. Yanzu da akwai inda yanzu yau Nigelec yanzu ta ga dama yanzu kawai sai ta danna shikenan babu wuta. To amma ka duba ka gani waye ya taba zuwa ya tare kai yanzu da wani ke riƙe da iska da ba mun shiga uku ba. Ana baya haushi sai ya danna ce bari ma na in na ba fa iska ba cewa in ya san kafan masu ya busa kowa ya tai dan bakin ciki. To ina in ya bai ma sa iska shi kafan kuma ka ga yanda dan adam ke da jaraba da hitina, wani in ya ga kafan sai ya dan in an baya dama sai ya ce bari dan busa in shi, saboda dan adam kamani ya gare. To kaga wannan duk me yake nuna mamu? Malamai suka ce Allah yana tausayin mu, kuma Allah yana son mu, kuma Allah ya maka goma ta arziki, ba goma ta arziki ba, dubu ta arziki Allah ya maka. Kuma da Allah ya tashi sai ya saki duka waɗanga abubuwan ga musulmi ga wanda ba musulmi ba. Duk waɗanga abubuwa da Allah ya zo ba inda aka ce banda musulmi. Yanzu wa tasrifin riyahi was sahabil alfulki allati tajri fil bahri, kusan ma ba mu muka yi ruwa da alfulki allati tajri fil bahri ba, waɗanda ba mu ba ne ba. Don alfulki din nasu ne. Mu sai dai mu biya kuɗi ko mu ɗauke ko a ɗauko mu haja kaza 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 kaza. To wannan kaga yana da kyau mu yi la'akari da wannan. Yana da gaskiya abin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan aya, malamai suka ce izamu khalqis samawati wal ardi, girman halittar sama da ƙasa. Inna fi khalqis samawati wal ard, da ita Allah ya fara. Inna fi khalqis samawati, wannan zai sa ka gano lalle halittar sama tana da girma. A antum ashaddu khalqan am sama banaha. To wannan yana da kyau mu yi la'akari. Abu na biyu, sama halitta ce, inda ya ce inna fi khalqi, yana ita ma sama an halicce ta. In ba ku manta ba a can baya mun yi bayani tsakanin sama da ƙasa wa Allah ya fara halitta. Duk wannan bayanin mun yi shi a tafsirin mu na baya. To ba kamar yanda wasu ke ganin cewa ba, a'a, ita sama ba wani abu ce wanda aka za a ce an halicce ta, kamar akwai irin waɗanda almutakallimun ɗin ko alfalasifa ɗin nan, irin malaman falsafa ɗin nan, su suna da wata nazariya tasu game da abin da yake da ainihin alaƙa da ainihin sama. Suna ganin cewa a sama ba a halicce ta ba, dama akwai ta. Ya aka samar da ita? Suka ce kawai ko da aka tashi dama an ga sama. To wa ya samar da ita? Suka ce kawai dama an ganta akwai ta, akwai ta. Kaga akwai rashin hankali. Kamar ya dama? Eh, dama din, to wannan dama din ya take kamun dama ɗin nan ya ake ciki? To amma da yake ba hankali ba iya a gane. Sannan duk waɗanga ayoyi da Allah ya kawo da ya ce la ayatin liqaumin ya'qiluna, malamai suka ce abu ne wanda ya zama dole duk mutum ya tsaya ya hankali ya yi tuntuni kan waɗannan ayoyi. Tun daga inna fi khalqis samawati wal ardi har zuwa was sahabil musakhkhar bainas sama'i wal ard. Duk waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya kawo, mu gano cewa ainihin ana buƙatar ka yi tuntuni.
Sannan kuma abu na ƙarshe suka ce duk halittun Ubangiji subhanahu wata'ala abin da suke nuna maka kawai girman ƙudurar Allah. Ka gano akwai Allah. Yanzu baka ga Allah ba, a ce babu Allah, sai Allah ya ce ga abubuwa nan da ke nuna akwai. Khalqus samawati wal ardi na nuna akwai Allah. Ikhtilaful layli wan nahar na nuna akwai Allah. Al fulki allati tajri fil bahr na nuna akwai Allah bima yanfa'un nas. Sannan ainihin duka ga sunan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wa tasrifin riyahi duka ya nuna akwai Allah. Kenan duk waɗannan abubuwa Allah ya kawo mun su ne don mu gano girman kudurar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka sani akwai aya da manuniya da alama da ke nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala guda ɗaya ne. Ɗaya ɗaya ne, baya da nabi, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai ne subhanahu wata'ala. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ina mana albishirin cewa in Allah ya rago mana ƙarshe ma Malam Bala zai zo bana ma insha Allah ta'ala. To kuma so muke zuwan ya mu yi shinkafa da wake, ga Malam Hamza ga Malam Bala, in na bugo na in bugo nan wurin insha Allah ta'ala. Mun abin nan zai zo in Allah ya rago mun ƙarshe, ana dab da fara tahajjudi zai shigo insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah ya kawo shi lafiya insha Allah ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا وذرياتنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. Allah biya mu bukatun mu na alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara zama musamman lafiya da ƙasashen musulmai baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.